قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد خيرة الله في جميع خلقه. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون فتن. قلت: فما المخرج منها يا رسول الله؟ قال: كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، وهو الفاصل ليس بالهازل. من تركه من جبارين قسمه الله، ومن افتغى هدى في غيره أضله الله، وهو حبل الله المتين، وهو ذكر الحكيم، وهو صراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس منه ألسنة ولا تنقضي عجائبه ولا يشبع منه العلماء. من قال به صدق، ومن عمل به أجرا، ومن حكم به عدلا، ومن دعا إليه هدي إلى صراط المستقيم. صدق رسول الكريم. أما بعد، وكل من يعبد الله بغير ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم فلم يعبد الله أبدا. ومعلوم لنا أيضا أما يعبد الله بغير ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم فلم يعبد الله حقيقة، وهو دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده. أما بعد، الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin halittu, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai daraja, a wannan gari mai albarka. Ba don komi ba sai domin tunatar da kawunanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci. A dalilin aure na ɗaya daga cikin 'ya'yanmu da suka samu, wato Malam Muhammad Awwal da amaryarsa Malama Zainab ko? Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala sai albarka a cikin wannan auren. Alkhairin da ke ciki Allah ya haɗa su da shi. Waɗanda suka bayar Allah ya sa alkhairi suka bayar. Waɗanda suka karɓa Allah ya sa alkhairi suka karɓa. Waɗanda suka shaida Allah ya sa sun shaida alkhairi. Masu neman haka ba su samu ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. To wannan munasaba ta haɗa manya-manyan malaman namu. Daga ciki akwai bijimin malami a Sheikh Mahmud Idris As-Salafi Al-Mujahid. Sannan kuma ga hanshakin malami Malam Aminu Ibrahim Sautin Sunna. To a gaban waɗannan kuma ka ce ni in ce wani abu. Kaga abin sai dai ƙarfin hali. Ina kalmar ne ina ɗarɗar.
Da wannan nake ganin sau da suna nan, zan dubi wata aya guda ɗaya mu ɗan yi magana a kanta. Daga nan in ba su wuri su ci gaba da abin da ya dace, ni ma in kwashe ilimi. Allah Tabaraka wa Ta'ala saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Ba duk ƙoƙarin da muke, Allah ya sa zama sanadiyar tsira a gare mu ranar alkiyama. Akwai wata aya na nan, Allah rama, cikin Suratul Zumar. Allah Tabaraka wa Ta'ala na magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce mishi: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim."
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
To kun ga makasudin na yasa na zaɓi in yi magana akan wannan aya shine, yanzu ana cikin wani irin yanayin rayuwa mai wahala. Babu wani abin da yake da sauƙi yanzu. Mutane ana cikin wahala, ana cikin tsanani na rayuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya kawo mana sauƙin rayuwa. To amma duk wannan yanayi da muka shiga, hauhawar farashi, tsadan kayayyaki, tsadan rayuwa, mu fa muka jawo wannan abin da kanmu. Mu muka jawo shi da kanmu. Da za mu yi abin da ake cewa waiwaye adon tafiya, mu natsu, mu yi gyara farko, mu tuba zuwa ga Allah kan kurakuran da muka yi a baya. Domin yanzu duk wani laifi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana, to musulmai na nan na aikata laifin. Maimakon a rage a bari, sai ma ƙara sabunta laifin ake yi. Idan ka dubi caca yanzu ta zamani ta fito. Idan ka dubi sata, sata ta zamani ta fito. Idan ka dubi zina, zina ta zamani ta fito. Komai ƙara sabunta shi ake, kuma sabo ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da na taso da wayona a ƙauye, idan mutum zai yi zina, to baya yi a garinsu, barin garin nasu yake yi, ya koma wani gari. In ya koma garin kuma ya canza ma kanshi suna, sannan ya yi zinar a can. To yanzu idan baka yi sa'a ba, inda kake haya wannan na zina da to a cikin gidan kai baka sani ba, sai dai in Allah ya tsare. Kuma yanzu yadda lalacewa ta yawa, da sai ga mutum ne zai je da mota ya doki matar banza ya yi ciniki da ita, ta amince ya amince, bata san shi bai santa ba, ta shiga motarsa, a je hotel ya sai abinci a ci, a kama ɗaki, kuma a kwana ana zina shi da ita. To yanzu abin ya wuce mutum matar banza. Sai ka ga yanzu idan kuna sauraron kafafen watsa labarai, sai ka ji ana cewa an samu uba yana zina da yarsa. Wani wurin ka ji uba yawa yar shi ciki, wani wurin ka ji wa yawa kanwar shi ciki. Kai, ni na samu cikakken labari, akwai abin da ya faru a Zuba Abuja. Uba ne yawa yar shi ciki, yar ta haihu, yar ta gudu daga gidan, ta koma tana sana tare da mai sai da abinci. Sai jaririn bai da lafiya, uwar gidan ta mai abincin ta ce, to ki kai yaron nan wajen baban shi mana a nemo shi magani. Buɗe bakinta sai ta ce, ai wannan yaro haihuwar shi ma ni abun kunya ne a wurina. Ta ce kamar yaya? Ta ce ina rantse miki da Allah, mahaifina min cikin da na haifi wannan yaron. Akwai wani program da ake yi gidan Radio FM na Abuja, ana kiran program din Lean on Me and Me. Wannan program ana fara 10 dare zuwa 12. To wannan mata, akwai wani mai hira, dan jarida da ke hira da mutane, sai ta kira dan jaridan, sai yana hira da yarinya. Cikin bayanin da yake tambayar da yake ma yarinyar, yanzu ke ce mahaifin ke maki ciki? Ta ce eh, duniya na ji. Sai ya ce za ki kira mahaifin naki a waya yanzu ke magana shi? Ta ce zan iya, amma dai nema nake bai san da nake ba. Ya ce to kira shi. Tana kira yana daga, sai ya ce wance kina ina? Ina ta neman ki ban ganki ba. Sai ta faɗo wani hotel a Zuba, ta ce a wurin take. Sai ya ce to ga yanan zuwa. Ta ce ko ka zo ba za ka same ni ba. Me yasa ba za ki dawo gida ba? Ta ce baba na ce ka dinga sa condom, ka ce ba za ka sa ba. Wallahi da kuya naje ya ce ki haƙuri ki dawo, zan dinga sa condom din. Kun ga ba magana a bari ba ne ba, a'a, zai ci gaba da sa condom, a ci gaba da saba ma Allah shi da yasa. Duniya na ji. Dan jarida ya ce kaje take hira da babanta kamar tana hira da saurayinta. Na ba da wannan labari wajen wata walima da muka yi a cikin wani gari ana kira Dakwa. Dan agaji ya ce malam, wannan labarin da ka bayar kamar ka san ke faruwa a cikin garin nan namu a lokacin. Na ce me ke faruwa a garin?
Ya ce can ka ba da labari uba ne ya zina da shi. Na ce eh. Ya ce to nan garin an samu uwa tana zina da ɗanta. Ya ce zaka labari yana gaban sarkin garin, uwa tana zina da ɗanta. To ku duba yanzu yadda lalacewa ta kai lalacewa. Sai ka ji uba yana zina da ya, ka ji kaka wa jika shishigi. Abin da ke ta faruwa kenan. Tafiya ta yi nisa, me ko mu yi waiwaye adon tafiya, mu ga abin da muke ba kyau, mu ji tsoron Allah mu daina. Allah ya sauƙaƙa mana mummunan yanayin da muke ciki. A'a, sai ma ƙara ƙirƙiro sabon laifin ake yi. To dubu wannan aya da malai karanta, tabaraka wa ta'ala magana da Annabi Muhammad, yace ka gaya musu, ya ku bayina wanda suke asarar rayukansu, allazina asrafu ala anfusihim, da su Allah yake magana, wanda suke asarar rayukansu, mutanen banzan, ba mumunan ba, ba mutanen kirki ba, ba nagari ba, mutanen banzan ɓata garin, su Allah yake magana su. Yace kar ku ɗeba tsammani, kar ku yanke ƙauna game da samun rahamar Allah tabaraka wa ta'ala. Shi Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, komai yawan su Allah yana yafewa, Allah yana gafartawa. Me yasa? Sai ya ce innahu huwal ghafurur rahim, domin lalle shi Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai. Makasudin da yasa na kawo wannan aya, wata rana wani mutum ya zo wajen Sidina Umar yana kuka da hawaye sharaf sharaf. Ya sala da Umar, Umar ya fito. Bayan sun gaisa sai ya ce Umar, ya Amir, ina so kai ni wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina da damuwa. Umar ya ɗauko mutum ya kawo wajen manzon Allah. Bayan manzon Allah fito sun gaisa, manzon Allah ya ce me ke tafa da kai? Ya ce ya Rasulullah, ni wani mutum ne wani irin sabo, sabo na suna da yawa, na tara zunubai masu ɗimbin yawa. Abin da ya kawo ni shine na zo in tambaye ka, idan na roki Allah, Allah zai yafe, Allah zai gafarta? Buɗe bakin Annabi Muhammad sai ya ce duk yawan laifinka, in dai laifin tsakaninka da Allah ne, ka roki da Allah da kyakkyawan niyya, Allah zai yafe, Allah zai gafarta maka. Mutum ya ce ya Rasulullah, komin yawan su? Manzo Allah ya ce komin yawan su. Mutum ya ƙara cewa ya Rasulullah, ba ga yawan zunuban ba. Ya ce duk yawan su Allah zai gafarta. Ya ce ya Rasulullah, na tara laifi da yawa. Manzo Allah ya ce wai kawai irin laifi ke gare ka haka, da za a bujuro da zunuban naka a nan duniya za ta ba sama ta ɗaya? Mutum ya ce ya Rasulullah, sun fi ƙarfin sama ta ɗaya. To sama ta biyu fa? Ya ce sun fi. Sama ta uku sun fi. Sama ta huɗu sun fi. Har zuwa su al'arshin Allah, ce sun fi ƙarfin al'arshin Allah ya Rasulullah. Annabi Muhammad ya ce kai ko na irin laifi kake da shi haka? Ya ce ya Rasulullah, inni kuntu basharan nabashan an busul qubur sab'a sinin. Ni wani mutum ne dan ƙasar Nabashi, aiki na tono, ba tonan rijiya ba, ba tonan shadda ba, an busul qubur sab'a sinin. Yace ina tonan kabari shekara 7, aiki na kenan tonan kabari. Annabi Muhammad yace ai tonan kabari abu ne mai kyau, lada ma zaka samu. Sai yace ya Rasulullah, ba irin wannan ba. Yace to kai naka wani iri ne? Yace ni na idan mutum ya rasu, da ni ake mishi wanka, a ɗauka a kai shi abin nan kabarinsa, bayan an mai wanka a sa mai likafani, a mai sallah, a ɗauke shi a kai shi mazauninsa. Idan an kai shi kabarinsa, idan an dawo gida ya ce to na ga wurin da daddare, sai in koma in tono gawar, sai in cire likafanin gaba ɗaya, sai in je in wanke, in canza ma likafanin kama, in saida, sai in zo in so abinci, in ciyar da abinci, in ciyar da iyali na abinci. Shekara 7 aikin da nake yi kenan. Yace to jiya wata mata ta rasu, da ni aka mata wanka, aka yi mata sallah, an ɗauke ta an kai ta kabarinta. Yace da daddare sai ya koma, sai ya tono mata na cikin kabarinta, ya cire mata likafanin. Da ya cire suturarta a jikinta, ya ce siffar jikin matar sai ta bashi sha'awa, da haka sai ya zina da matar tana matsayin gawa. Ta ya gama zina kenan ya miƙe, sai Allah tabaraka wa ta'ala dawo da matar da ransa. Sai ya ga matar tana kwance ta tashi zaune, ya juya zai tsere, ta ce ka dawo, in baka wa duk inda ka je zan same ka can. Ya zo ya tsaya gabanta, jiki yana rawar tsuma, yana makyarkyata. Ta ce kai wani irin mutum ne baka jin tsoron Allah? Allah tabaraka wa ta'ala ka bin rayuwata, an min wanka, an tsarkake ni, an samu suturata, an kawo ni masauki na, ka zo ka tono ni, ka mai da ni tsirara, ka yi zina da ni ina matsayin gawa, ka bani cikin kazanta da najasa, kuma zaka to ka bar ni haka. Wanne irin mutum ne kai baka jin tsoron Allah? Tana faɗi wani magana sai Allah ƙara karɓar rayuwar matar na ta koma ta rasu. Wani abu sai ta da mutumin nan hankali. Shine dalilin da yasa ya zo wajen Umar yana kuka. Yace ya Rasulullah, ka ji ɗaya daga cikin laifin da nake yi, idan roki Allah zai yafe min. Buɗe bakin Annabi Muhammad sai ya ce fasiki tashi ka bani wuri. To manzo Allah ya kore shi, ina za shi kuma? Zai je ga Umar wannan maganar? In ya je ya ga Umar, Umar takobi zai ɗauka mashi. Da haka sai ta bayan gari yana kuka, Yana birgima ya miƙe daga hannu ya ce, ya Allah, kaga irin laifin da nake yi, duk irin laifin da ka hana ya Allah ina yi. Gashi na zo wajen manzanka, na ga mai laifi guda ɗaya amma ya kore ni. Ya ce to ya Allah na zo gare ka, ya Allah na tuba, Allah ka yafe mu, Allah ka gafarta min. In ka karɓi tubata ya Allah ina roƙonka ka turo mala'ika sanar da manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin in koma wajen shi su karɓe mu ci gaba da ibada tare da su. Idan baka shi tuba ta baya Allah, ina ƙara roƙo na biyu, ka turo wuta daga sama ta zo ta azabtar da ni a nan duniya domin samar maka a ranar alkiyama ya Allah. Ya Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Yana wannan addu'a sai Allah turo mala'ika Jibril zuwa ga Annabi Muhammad. Yana zuwa mala'ika Jibril sai karanta sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sallama sai ya ce Allah ya ce a gaya maka wa ma arsalnaka illa
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka illa
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Malaika na ga Annabi Muhammad, Allah Tabaraka wa ta'ala ce bai aiko ka dan komi ba sai dan ka zaura rahama ga dukkanin mutanen duniya gabaki ɗaya. Nabi ya ce bai aiko ka dan komi ba sai zuwa ga dukkanin mutanen duniya kaf gaba ɗaya. Bashiran ka ne musu albishir ga wanda ya imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu kyakkyawan sakamako gaban Allah ranar alkiyama. Wa nadhir ka ne musu gargaɗi ga wanda ya saba ma Allah, ka ne musu gargaɗi da azabar Allah ranar alkiyama. Don haka Allah ya ce a gaya maka ɗaya daga cikin bayinsa ya zo ya gaya ma irin laifin da yake yi, ka kore shi. To Allah ya ce a gaya maka ya yafi mishi, Allah ya gafarta mishi. Duk inda yake ku nemo shi ku zauna tare da shi. Annabi Muhammad ya sa sabai aka bi bayan gari aka nemo shi. Bayan an nemo shi an zo da shi gaban Annabi Muhammad. Manzo Allah ya kalle shi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika Jibril a gaya min cewa in ga maka Allah ya yafi maka, Allah ya gafarta maka. Ina fata mun gane. Wannan bawa ya zauna tare da manzo Allah bayan kwana uku Allah Tabaraka wa ta'ala ka bin rayuwar shi gaba ɗaya koma zuwa ga Allah. Ya ku bayan Allah masu daraja, da za mu tsarkake zukatanmu mu da mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi da mun samu sauƙin rayuwa. Misali na ƙarshe da zan bayar daga nan in dakata, zamanin Annabi Musa alaihi salam an yi wani irin fari. In an ce fari, rashin ruwa, abincin gona na bushewa, babu abinci, ya shiga mummunan yanayi. Wasu al'umma suka haɗo kai suka zo wajen Annabi Musa suka ce, ya annabi Allah, muna roƙonka ka yi mana addu'a, ka roƙo mana Allah, Allah sauka mana da ruwa domin mu samu albarkar ruwa, mu samu abinci, abinci na lalacewa. Annabi Musa ya ce to zan yi addu'a, amma ina so a samu mutum ɗaya a cikin ku wanda bai taɓa yin zina ba, ya zo ni da shi mu ɗaga hannu mu yi addu'a. Matukar bai taɓa zina ba, idan muka ɗaga hannu muka roƙi Allah, Allah zai kawo ruwa. Annabi Musa ya saurara ba wanda ya fito. Ya ƙara ce wanda ya san bai taɓa zina ba ya fito mu yi addu'a tare da shi. Ba wanda ya fito. Can a ƙarshe sai ga wani matashi ya taso, ya zo ya ce kai baka taɓa yin zina ba? Ya ce ban taɓa zina ba. To akwai bandeji a idon sai irin na wancan zamanin. Annabi Musa ya ce me ya same ka ido? Ya ce ya Rasulullah, wata ran na fito daga gida ina shawo kwana, sai ga wata mata ta fito daga cikin gida a guje, ta yi irin ɗaurin ƙirji ɗin nonanta a waje. Wannan idon da ka gani shine idon da ya fara ganin nonanta. Tunanin azabar da Allah zai min, na samu basilla da dinga caccake idan, ruwa na zuba, jini na zuba, idan ya tsiyaye. Wannan shi mun sauƙi da azabar da Allah tabaraka ta'ala zai min ranar alkiyama. Shi yasa kaga wannan bandage a cikin wannan idan nawa. Annabi Musa ya ce to daga hannu, matakar baka taba zina ba, idan muka roki Allah, Allah zai saukar da ruwa. Yaron ne daga hannu, Annabi Musa daga hannu, suna addu'a, ana zuba addu'a, Allah sai ya turo mala'ika Jibril zuwa ga Annabi Musa. Ya ce ya Musa, Allah ya ce a gaya ma wannan addu'a ku bari, ba za a saukar da ruwan ba. Annabi Musa ya ce kamar ya ba za a saukar da ruwa ba? Ya ce Allah ya ce a gaya ma abin da ba za a saukar da ruwa ba, tare da ko tare kuna addu'a ko wani mutum ɗaya mai zunubi. Zunubin nan ya girma, Allah ya kyamaci zunubin. Da haka idan kuna so a saukar da ruwa, Allah ce ka yi bayani mai zunubin ya tashi ba wajen ku ci da addu'a za a saukar da ruwa. Shi mai zunubin ya san kanshi, amma matuƙar yana wurin ba za a saukar da ruwan ba. Annabi Musa ya ce wa al'umma to ga abin da Allah ya turo a gaya in gaya muku. Allah ya ce mu daina addu'ar, ba za a saukar da ruwan ba, domin cikin makonin mai babban zunubi. Allah ya ce mai zunubin na ya san kanshi, muna haɗa shi da girman Allah ya tashi barorin domin mu yi addu'a samu ruwa, mutane samu albarka, ni'ima ta bazu.
Aka sa ido, ba wanda ya tashi. Annabi Musa ya ƙara magiya, ba wanda ya tashi. Ya ƙara magiya na uku, ba wanda ya tashi. Annabi Musa ya ce ma yaran nan daga hannu, yara ya daga hannu, suka ci da addu'a. Ana cikin addu'a ba soke hannu ba, sai ga ruwa mai ƙarfi Allah ya kwararo shi. Ruwa mai ƙarfi. Wannan sai ba Annabi Musa mamaki, ya ce ya Allah, ka ce a cikin akwai mai zunubi, idan muna da ba za ka saukar da ruwan ba sai ya bar wajen. Mun yi mun ya bar wajen, ya ki tashi. Ya Allah, mun ci gaba da addu'a, ka kwararo ruwa. Allah ce kana son gaya ma dalili? Annabi Musa ya ce ya Allah, ina so. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mai zunubin nan taba baini wa bainahu, ya tuwa tsakanina da shi, ni ko na gafarta mishi. Annabi Musa ya ce ya Allah, ka nuna mana mai zunubin nan kowa ya gan shi. Allah ya ce lokacin da yake zunubin yana saba mun, ban tona mai asiri ba, sai da tuwa zan tona mishi asiri. Don haka tsakanin bawa da ubangijinsa, mu ji tsoron Allah, mu gyara. In mun gyara mun fuskanci Allah, Allah zai kawo sauƙin rayuwa. Magana kidnapping za ta zama tarihi, magana wahalan abinci zai zama tarihi, tashi hankali zai zama tarihi, za mu samu natsuwa da kwanciyar hankali. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara ga manzo Allah, ƙara nana ta mana, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
haka. Me yasa Allah ramma? Yace ka gaya musu, ya ku bayina wadanda suke asarar rayukansu, kuka zalunci kawunanku, kuka bata tsakaninku da Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ku yanke tsammani game da samun rahamar Allah. La taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani game da samun rahamar Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya, komai yawan su. Matukar zunubi tsakaninka da Allah dai, Allah yana yafewa, Allah yana gafartawa. Me yasa? Innahu huwal ghafurur rahim, domin lalle Allah shi mai yawan gafara ne, mai jin kai. Allah ka gafarta mana, ka jin mu gabaki ɗaya, ka yafe mana kurakuran mu ya Allah, ba dan halin mu ba. Ka kawo mana rayuwa mai sauƙi ya Allah. Bala'i da tsane da ke fuskanta, Allah ka yayi mana shi. Wannan aure Allah ya ƙara albarka a cikin sa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.